الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In ba manta ba, a darasi na biyu ya koyar da mu yadda ake amfani da zalika, ya kuma ba mu sababbin kalmomi. Sannan a darasi na farko ya koyar da mu yadda ake amfani da haza, hazihi da sauransu. Ya kuma yanzu muna da ɗan kalmomi a ƙwaƙwalwanmu waɗanda in dai mun haddace waɗancan kalmomin, to zai zama mun ɗan san sunayen abubuwa. To a yanzu zai yi gaba da mu, ma'ana zai yi intiƙali daga marhala na farko, zai yi hijira daga marhala ta farko da ya ajiye mu a da, yanzu zai kai mu marhala ta biyu. Da in ba mu manta ba, kawai yana gaya mana sunayen abubuwa ne da yadda za a nuna kaza da yadda za a nuna kaza, na kusa da na nesa. Muna ɗan koyon magana a hankali. To yanzu zai ƙara ci gaba da bunƙasa mana yadda ake magana. Yanzu zai ci gaba da koya mana yadda za mu riƙa haɗa magana, muna furta ta, muna yi ba tare da wani matsala ba. A darasi na uku kenan. Sannan kuma zai ba mu ayyuka waɗanda waɗannan ayyukan wajibi ne akan kowane ɗalibi ya yi su, ya turo. Darasi na uku wadda ya fara da cewa ad-darasu thalith, darasi na uku. Darasi na uku zai yi magana ne akan waɗannan abubuwa ɗin na farko kenan. Zai ba mu waɗannan kalmomin, sannan sai ya haɗa mana magana da su waɗannan kalmomi ɗin. Kalma ta farko ita ce baitun shi kaɗai. Sannan sai kalma ta gaba da baitun ɗin za mu ga an rubuta albaitu. Kenan yanzu muna da baitun, muna da albaitu. To kamar yadda na faɗa shine zai ƙara mana gaba. Da marhalan sanin kalmomi kawai muke. To amma yanzu zai ƙara, zai kai mu wata marhala ɗin ta daban. Yanzu shine zai fara bambance mana, zai fara bayyana mana bambanci tsakanin kalmomi ɗin. Saboda wani lokaci a rubutu in ka buɗe littafi zaka ga an rubuta kalma suna ce amma babu alif da lamun a tare da ita. Kamar misali za ga an rubuta baitun. Sannan wani lokaci kuma in ka duba zaka ga an rubuta albaitu. To menene bambanci tsakanin baitun da albaitu? Muna da buƙatar mu sani, kamar yadda duk sauran ma haka suke. Kenan in an sa alif da lamun me yake nufi? In ba a sa alif da lamun ɗin ba me yake nufi? A taƙaice duk sunan da ba a sa mata alif da lamun ba tana nan a yadda take, ita ake kira da nakira. Nakira. Suna nakira ita ce sunan da bata da alif da lamun. Kenan suna ne mai faɗi wadda ba ƙayyadajje ba, ba a ƙayyade shi ba, ba a iyakance shi ba. Yanzu in na ce gida, gidanmu gida ne, gidanku gida ne, gidan wannan gida ne, gidan su wancan gida ne, gida kowane gida za mu iya ce masa gida. Amma wannan shine baitun kenan, gida bisura amma. Kowane gida za ka iya ce masa gida. Baitun yana da faɗi. Wannan shine na kira. Shi na kira yana da faɗi. In ka yi amfani da shi to yana iya hawa kan abubuwa da yawa. In na ce gida, zai iya yiwa gidanku kai da nake magana da kai, zai iya yiwa gidanku ke da nake magana da ke, zai iya yiwa gidansu shi da baya nan ma, kowanne zai iya hawa. To amma yayin da na ce albaitu, na sa masa alif da lamun kenan, na ce albaitu, to wannan me yake nuni? Shi kuma yana nuni ne zuwa ga gida amma ayyananne sananne. Gida ne, eh gida ne. Amma ta dalilin alifun da lamun ɗin nan da aka sa zai bayyana min, zai tabbatar min cewa wannan gidan da ake nufi fa ba wai kowane gida ake nufi ba, a'a wani gida ne ayyananne. Kamar yanzu a Hausa in ce gidan, kaga yanzu ba zai yiwu a Hausa ka ce wa mutum gidan ba tare da ya san gidan da kuke magana a kai ba. In misali kun yi magana akan ka gaya wa abokinka cewa za ka je ziyara wani gida. To kaga in kun haɗu za ka tambaye, zai tambaye ka, ka je gidan?
To kaga akwai wani gida kenan ayyananne keɓancacce da ake magana a kansa. Saɓanin na farko, shi ba ayyananne ba ne kamar yadda bayani ya riga ya gabata a kansa. To kaga kamar yadda zai ce ma ka je gidan, kaga gida ne ayyananne. To haka koma menene, in dai aka sa masa alifun da lamun, to shi kuma shi ake cewa ma'arifa. Shi ne sananne, sananne ne shi, ma'arifa ne. Wancan nakira, wannan ma'arifa. Idan suna babu alif da lamun, muka ce sunansa nakira. In suna kuma a cikinsa akwai alifun da lamun, sunansa ma'arifa. Sanannen suna ne, ayyananne, keɓancacce, ƙwaya ɗaya wadda ake magana a kansa. To haka nan sauran duk kalmomin, ya ce kitabun nakira, alkitabu ma'arifa. Wannan littafi kuma wani irin littafi? Wannan kuma ayyananne sanannen littafi. Ƙalamun, alƙalami kuma wani iri? Alƙalamu kuma alƙalamin, alƙalamin. Jamilu, jamalun, raƙumi, ko ma wani irin raƙumi. Amma aljamalu raƙumin, kaga akwai wani ayyanannen raƙumi. Jaid. To in mun san waɗannan, yanzu mun haddace waɗannan, dama kamar mun riga don mun san su a baya. To yanzu zai fara haɗa mana magana, zai ci gaba da ba mu yadda ake magana. Sai ke cewa alƙalamu, alƙalamin, wannan sanannen alƙalami da ni da kai duk mun san shi, gashi nan a gabanmu muna gani. Jaid. In ma mutum bai gani bai duba littafin zai gani. Alƙalamu maksurun, alƙalamu maksurun. To kaga yanzu wannan da ya ce alƙalamu maksurun, alƙalamin karyayye ne, alƙalamin karyayye ne. Sannan sai na gaba, albabu, ƙofan, maftuhun, buɗaɗɗe ne, a buɗe yake kenan. Sai yake cewa alwaladu jalisun, yaron a zaune yake. Sanannen yaro ne da muke magana a kansa, ba kowane yaro ba kenan, ma'arifa ne. Wal mudarrisu waƙifun, malamin kuma yana tsaye ne. Wannan kenan. Sai ya ba mu wasu jumloli guda 10. Yake cewa alkitabu jadidun, littafin sabo ne, wal qalamu qadimun, alƙalamin kuma tsoho ne. Jumla ta farko. Jumla ta biyu, alhimaru saghirun wal hisanu kabirun. Alhimaru mun san shine jaki, saghirun ɗan ƙarami ne. Alhimaru saghirun, jakin ɗan ƙarami ne, wal hisanu kabirun, dokin kuma babba ne. Na uku, alkursiyu maksurun, kujeran karyayyiya ce. Mun san kujera da mutum a baya, mun san kuma maksurun a baya kaɗan. Sai ke cewa almindilu, mun san me mindil, hankicin tun a baya. Sai ke cewa wasikhun, mai dauɗa ne, hankicin ɗin mai dauɗa ne. Alma'u, na biyar, alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Alƙamaru jamilun, watan mai kyau ne, watan mai kyau ne. Sai kuma na bakwai, albaitu qaribun, gidan kusa ne, kamar yadda muka gani a baya. Wal masjidu ba'idun, masallacin kuma a nesa yake. Kaga duk waɗannan jumloli ne da zaka iya amfani da su kai a ƙashin kanka. Sannan sai na takwas, alhajaru thaqilun, dutsen mai nauyi ne. Thaqil shine mai nauyi. Wal waraqu khafifun, fefan kuma, waraqun shine fefa, wal waraqu fefan kuma, khafifun mara nauyi ne, sakwaikwai. Sai kuma na tara, allabanu harrun, nonon mai zafi ne. Na 10, alƙamisu nadhifun, rigan mai tsafta ne. Kaga yanzu wannan mun samu kalmomi, mun samu jumloli, mun samu maganganu wadda in mun haddace su, to mun ƙara samun jari wadda za mu dinga amfani da shi yayin da muke magana. To an iso wurin, sai ke cewa tamrinun, aiki ne. Yanzu wannan aikin da zai ba mu abubuwa ne da ya riga ya sanar da mu su a can baya. To yanzu a nan yana so mu gane ya fahimci cewa mun gane ko ba mu gane ba.
Sai ke cewa iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Bi ma'ana za ka karanta a karance a baki, sannan kuma sai ka rubuta a rubuce. Sai ke cewa ma'a dhabti awakhiril kalimat, haɗe da wasalin ƙarshen kalmomin. Tunda kamar yadda in ba mu manta ba tun a baya yana magana yana sa mana wasali, alma'u, irin su albaitu. To a nan shi ne sai yake gaya maka cewa kai ma ka karanta, tunda ka riga ka haddace ai yadda ya rubuta haka ka haddace, to ka rubuta ka sanya wasali a ƙarshen kowace kalma kamar yadda shi ya rubuta a maka a baya. Yanzu ka dawo masa da shi. To kaga in ka haddace dama ka riga ka haddace, baka da wani matsala, kawai rubutawa za ka yi yadda ka haddace. To sannan in ka tashi za ka yi wannan aiki, kaga kana da aiki biyu kenan. Na farko za ka rubuta a fefan a littafin da kake rubutu, sannan kuma baya ga haka za ka yi voice. Kaga abubuwa guda biyu kenan, ko za ki yi voice. Sannan kuma sai aiki na biyu, shi ma shi ne wannan iqra waktub. Wannan na farko za ka karanta sannan za ka rubuta aji, saboda aji yadda kake karantawa, yadda kake furta lafazin, kuma a ga yadda za ka rubuta tare da wasalin ƙarshen kalman. To sannan wannan ma na biyu za ka karanta sannan za ka rubuta. Muna da ayyuka biyu kenan yanzu. Za ka karanta a voice sannan za ka rubuta a littafinka ko a littafinki. Sannan sai aiki na uku shine imla alfaragh alfaragh, imla alfaragh, ka cike dash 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 ɗin nan da zai zo a nan gaba. Wannan shine aiki na uku, imla alfaragh, ka cike wannan. In an ce faragh shine abin da ake cewa tazara, dan tazaran da ake sa dash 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 ɗin nan shi ake cewa faragh. To sai ke cewa fi ma yali, cikin abun da zai zo ɗin nan ka cike wannan tazaran da za a bar maka. Ta yaya za ka cikin? Sai ke cewa bi wad'il kalimatil munasiba, ta hanyar ka cike wannan wurin da za a bar maka ta hanyar sanya kalmomin da suka dace, minal kalimati taliya, cikin kalmomin da za su zo ɗin nan. Kenan yanzu za a baka wasu kalmomi a jere ga sunan: jamilun, wasikhun, maftuhun, harun, thaqilun, khafifun. To yanzu waɗannan kalmomin abin da za ka yi shine, gashi nan an baka dadash dash dash, to ka ɗauki kalmar da ta dace ka karanta. In ka karanta na farko misali alhajaru, sai ka duba a cikin kalmomin da aka baka a sama menene ya dace da shi, sai ka ɗauko ka sa masa. To haka nan sauran ma za ka yi. Wannan domin riga mun san su tun a baya. Kawai in ka yi hadda da kyau ka kuma fahimci karatun, to za ka iya cikewa, yana da sauƙi sauƙi sosai. Sannan sai aiki na huɗu. Wannan darasi na uku yana da ayyuka sosai, sai mu daure mu yi. Sai na huɗu shi ma imla il faragh fi ma yali, ka cike da dash dash ɗin nan a cikin abun da zai zo, bi wad'i kalimatin munasiba, ta hanyar sanya kalma wacce ta dace. Mu lura bambanci tsakanin wannan abun da ya faɗa a nan da abun da ya faɗa a baya. Nan sai cewa ya yi, a wancan na sama cewa ya yi bi wad'il kalimat, sai ya sa wa kalmomin alif da lam. Saboda mene? Kalmomin da yake magana a kansu ga sunan sanannu ne, ya baka su, kamar darasinmu na baya kenan. To amma da ya zo nan sai yake cewa bi wad'i kalimatin, ba tare da alif da lamun ba a jikin kalman. Saboda mene? Saboda kai za ka nemo ko ma wace kalma kaga ta dace kawai ƙasa. Ga sunan ya jero ma ba tare da ya baka wasu sanannun kalmomi, ayyanannun kalmomi da za ka sa ba. A'a, ka nemo cikin abun da ka haddace, ka nemo kalmar da za ta dace da ɗaya daga cikin waɗannan wuraren kasa. Da dash dash nazifun, to me za ka sa a farko? Kaga wannan in dai ka haddace kuma ka fahimci karatun baya, to mai sauƙi ne za ka ciccike ka turo, ya zama na cewa ka yi abun da ake buƙata. Sannan sai alkalimatul jadida, sababbin kalmomi a cikin wannan darasin su ne ƙamarun jadidun, ƙamarun wata, jadidun sabo, ƙadimun tsoho, wasikhun mai dauɗa, nazifun mai tsafta, harun mai zafi, baridun mai sanyi, saghirun ƙarami, kabirun babba, maftuhun buɗaɗɗe, maksurun karyayye, thaqilun mai nauyi, khafifun mara nauyi, jamilun Mai kyau, waƙifun tsayayye, jalisun zaunanne, wanda yake zaune kenan. Sannan sai yake ci, sai a ƙasa za mu ga yana cewa najmun tauraro, annajimu tauraron. Mun san me bambanci tsakaninsu tun a baya. Rajulun, arrajulu mutum da kuma mutumin. Dikun zakara, addiku zakaran. Talibun ɗalibi, at-talibu ɗalibin. Sannan sai ya ba mu wasu kalmomin, ya ƙara mana wasu jumlolin kenan. Yake cewa annajimu ba'idun na ɗaya, na biyu fa arrajulu waqifun. Najmu tauraron mai nisa ne, sannan kuma rajul, arrajulu waqifun mutumin kuma a tsaye yake, tsayayye ne. Sai kuma na uku as-sukaru hulun, sigan akwai zaƙi ko akwai daɗi. At-talibu maridun, ɗalibin mara lafiya ne, bai da lafiya. At-talibu ɗalibi, maridun mara lafiya, ɗalibin mara lafiya ne, bai da lafiya kenan. Addiku jamilun, zakaran mai kyau ne. Addaftaru jadidun, littafin rubutun sabo ne. Attajiru ghaniyun, ɗan kasuwan mawadaci ne. Addukkanu shagon maftuhun buɗaɗɗe ne. Addukkanu maftuhun shagon buɗaɗɗe ne. Alwaladu faƙirun, yaron talaka ne, matalauci ne kenan. Yaron talaka ne. In an ce wa mutum faƙir shine wadda bayi da shi, mabuƙaci, matalauci kenan, kamar talaka. Sannan sai tuffahu, at-tuffahu ladhidhun, at-tuffahu ladhidhun. In an ce tuffa shine apple, ban san me sunansa da Hausa ba. Apple dai, apple ina ga shi ma ake cewa, duk da Turanci ne, amma dai apple ɗin ko tuffa ɗin ladhidhun mai daɗi ne. Sannan sai at-tabibu tawilun, likitan dogo ne. Tawil shine dogo. Wal maridhu mara lafiyan kuma qasirun gajere ne. Jayyid. Sannan bayan ya ba mu waɗannan jumloli guda 10, in muka haddace su sosan gaske suka zauna, to ga aiki na. Tamrin sai ke cewa iqra waktub, karanta kuma ka rubuta. Amma kaman na baya, ma'a dhabti awakhiri kalimat, tare da wasalin ƙarshen kalmomin nan, ka yi wa ƙarshen kalmomin wasali. Sannan kaga a nan za ka ɗauki littafinka ka rubuta waɗannan kalmomin, ka yi wa ƙarshen kalmomin wasali tunda ya riga ya koyar da kai a baya. Sannan kuma baya ga haka sai ka karanta a voice a yadda kake karantawa saboda inda gyara a gyara. Sai kuma yake cewa aiki na biyu a wannan karatun da ya bayar, imla alfaragh fi ma yali bi wad'i kalimatin munasibatin. Ka cike waɗannan dadadash ɗin da aka baka ta hanyar sanya kalmar da ta dace. Ga ghaniyun nan, ga maridun, ga tawilun, hulun, ladhidhun, qasirun. Kai ne zaka duba tunda ka haddace ka san ma'anan kowanne, to ka duba me ya dace da shi. Dadadash ganiyun, me ya dace ya zama ganiyun, sai ka duba ka gani ka cike. Sannan sai na uku, aiki na uku kenan, sai ke cewa ikhtar kalimatan min qa'imati ba. In an ce ƙa'ima shine kaman zirin abu ko list, ana ce masa ƙa'ima ko wannan ɓangare kenan. Yana magana ne yanzu akan wannan tunda za mu ga akwai alif akwai ba. To wannan ɓangaren nan za a ce masa ƙa'ima. Ɓangare na biyu ma za a ce masa ƙa'ima. Ɓangaren a da abun da ke ƙarƙashinsa ƙa'ima, ɓangaren ba da abun da ke cikinsa ƙarƙashinsa ƙa'ima, kamar list ɗin da ke ƙasansa kenan. Sai ke cewa ka zaɓi kalma a cikin layin da ke abubuwan da ke ƙarƙashin baɗin nan, wacce ita wannan kalmar da zaka zaɓa ɗin tunasibul kalimati allati fi qa'imati alif, fil qa'imati alif. Kenan ka duba ƙa'ima ta ba, abun da ke ƙarƙashin ba, sai ka zaɓi kalmar da ta dace da ita a kalmomin da suke ƙarƙashin alif, sai ka saita su. Yanzu kamar misali a nan a ba ya ba mu lazizun, kalma ta farko, to sai ka zo nan ka duba Wane ne, menene ya dace da lazizun anan? At-talibu, ad-dukkanu, at-tuffahu, al-ma'u, al-hajaru, al-qalamu. Sai ka duba ka zaɓa wane ne ya dace ya zama ya zo a gaban lazizun ɗin nan. Jayyid. To wannan kenan. Sai kuma ya bamu alkalimatul jadida, sababbin kalmomi: hulwun mai zaƙi, maridun mara lafiya, dukkanun shago, ganiyun mawadaci, tawilun gajere, qasirun, tawilun mai tsawo dogo kenan, qasirun gajere, faqirun matalauci ko talaka, qasirun gajere, tuffahun apple ko tuffah. Jayyid. To sannan sai yanzu kuma zai bamu wani darasin. Akwai abun da ake cewa wasu harufa a Larabci da ake cewa huruful qamariya, muna da kuma huruful shamsiyya. Haruffan, misali haruffan wata da haruffan rana. In muna so mu kusanto da abun ta yadda za mu fi sauƙin haddacewa kenan, za mu iya riƙe su a haka: haruffan wata da haruffan rana. To in mun ɗauke shi a haka misali saboda mu samu sauƙin haddacewa, to haruffan wata yaya suke, haruffan rana yaya suke? Akwai wasu haruffa a Larabci waɗanda waɗannan haruffan in suka zo a farkon kalma, sannan ita kalman aka sa mata alifun da lamun. Mu riƙe wannan. Na farko, haruffa su zo a farkon kalma, sannan kuma kalmar a sa mata alifun da lamun. To in aka tashi karantawa za a karanta har da alif da lamun ɗin za a karanta. Sannan kuma akwai wasu haruffa su kuma wadda in suka zo a farkon kalma, ko an sa wa kalman alif da lamun, ba za a karanta alif da lamun ɗin ba. Kenan a taƙaice muna da nau'o'i guda biyu na kalmomi. Nau'i na farko, in za a karanta kalman in akwai alif da lamun a cikinta za a karanta har da alif da lamun ɗin. Nau'i na biyu kuma, in za a karanta ko da da alif da lamun ɗin a ciki ba za a karanta alif da lamun ɗin ba. To wadda ake karantawa da alif da lamun ɗin su ake cewa huruful ƙamariya. Shi ne wadda muka bashi suna da cewa haruffan wata saboda mu fi sauƙin haddacewa. Sannan waɗanda kuma ko da akwai alif da lamun ɗin ba a karantawa da shi, su ake cewa hurufu shamsiyya, wadda su muka ba wa haruffan rana domin mu yi sauƙin haddacewa. Jayyid. To waɗannan haruffan kowanne hurufu shamsiyya guda 14 ne, huruful ƙamariya guda 14 ne. In ka haɗa shi ne zai baka 28 adadin haruffan Larabci. Wadda wannan harufa ɗin shine ya ba gashi nan ya jero su inda yake cewa al-huruful qamariyya wal huruful shamsiyya. Kamar yadda muka ce haruffan wata da haruffan rana. Al-huruful qamariyya sai ya fara lissafi a kansu. A, in kalma ta fara da a kenan. In kalma ta fara da hamza to ba za a karanta ha da alif da lamun ɗin. Shi yasa anan za a ce al'ab, baba, al'ab, al'abu baba. Sannan na biyu, in ta fara da ba za a ce albabu. In ta fara da jim, aljanna. In ta fara da ha, alhimaru. In ta fara da kha, alkhubzu, wadda shine biredi a wurinmu kenan. Biredi muke cewa alkhubuz. Sannan sai ain, kalmar da ta fara da ain tana ƙarƙashin huruful ƙamariya, ana karantawa ha da alif da lamun ɗin. Zaka ce al'ainu. In ta fara da ghain ma haka, alghada'u, abincin rana kenan. Sannan duk kalmar da ta fara da fa, alfamu, za a karanta ha da alif da lamun ɗin, ƙamariya kenan. Sai kuma in ta fara da ƙa za a ce alƙamaru. In ta fara da ka za a ce alkalbu. In ta fara da mim za a ce alma'u. In ta fara da wawu za a ce alwaladu. In ta fara da ha za a ce alhawa'u. In ta fara da ya za a ce alyadu, hannu kenan. Alhawa'u iska, alwaladu alyadu hannu. Wannan duk sauran mun riga mun san fassarar su. Waɗannan su ne huruful qamariya, wadda in za a karanta kalman in dai da alif da lamun a ciki kuma ta fara da ɗaya daga cikin waɗannan haruffan, Guda 14, to za a karanta ha da alif da lamun ɗin. Sannan sai nau'i na biyu wadda shine hurufu shamsiya, su kuma su ne waɗanda in za a karanta su ko da da alif da lamun ɗin ba za a karanta da shi ba, in dai da waɗannan harufan suka fara. Waɗannan harufan kuwa su ne ta, duk kalmar da ta fara da ta to ba za a karanta alif da lamun ɗin ba ko akwai alif da lamun a ciki. Shi yasa anan muka ce attajiru, ba mu ce altajiru ba, sai muka ce attajiru, kamar babu alif da lamun ma a cikinta. Sannan in ta fara da sa za a ce athaubu, mun manta da alif da lamun ɗin. Da za mu ce addiku, addiku, ba ruwanmu da alif da lamun ɗin. Sannan sai mene? Sai za. Athaubu shine riga, tajirun ɗan kasuwa, diku mun san shi, zakara. Sannan sai za, azahabu, zinari. Za mu ce ra, arrajulu, in ta fara da ra arrajulu. In ta fara da za, za ka ce azzaharatu, fure kenan, azzaharatu fure. Sannan sai sin, as-samaku, kifi, as-samaku, ba zai yi ka ce al-samaku ba, za ka ce as-samaku ne. Jayyid. Haka huruful shamsiyya suke su kuma. Sannan sai shin, za ka ce ash-shamsu, ba za ka ce al-shamsu ba. Sannan sai in ta fara da sa'ad za ka ce as-sadru, ƙirji kenan. Sannan na 10 in ta fara da dhad za ka ce mene? Azzaifu, azzaifu, baƙo. Azzaifu shine baƙon. To nan ma ba ruwanka da alif da lamun ɗin. Ta, in ta fara da ta za ka ce at-talibu, ba za ka ce al-talibu ba. Sannan ta fara da za za ka ce mene? Az-zaharu, baya kenan. Sannan in ta fara da lam za ka ce al-lahamu. In ta fara da nun za ka ce annajmu. Ba ruwanka da alif da lamun ɗin da ke cikinta. In dai kalma ta fara da waɗannan haruffan ba za ka karanta alif da lamun ba ko da akwai su a cikinta. To waɗannan haruffan su ma wajibi ne mutum ya haddace su, ya haddace haruffan ƙamariya guda 14, ya haddace haruffan shamsiya guda 14. To sannan ne zai gane cewa in ya ga kalma zai san ta yaya zai karanta ta. Wadda gashi nan saboda mu fahimci haka ya bamu wannan aiki ɗin, inda yake cewa a tamrinun iqra al kalimatil atiya, ka karanta waɗannan kalmomi masu zuwa, waktubha, sannan ka rubuta ta, mura'iyan qawa'idan nutq, kana mai la'akari da duba da kiyaye ƙa'idojin karanta al-huruful qamariyya wa shamsiyya, ƙa'idojin karanta harufan qamariyya da ƙa'idojin karanta harufan shamsiyya. Yanzu anan zaka karanta sannan ka rubuta, amma in ka zo karantawan a voice kenan kamar yadda zaka turo, to ko zaki turo, za a saurara a ji shin kana kiyaye, zan saurara in ji shin kana kiyaye ƙa'idojin karanta kamariya da ƙa'idojin karanta shamsiya. Kenan in zaka karanta wadda ya fara da harufan kamariya, kana karantawa da alif da lamun? Sannan in zaka karanta wadda ya fara da harufan shamsiya, baka karantawa da alif da lamun? To ka iya, ka iya. In kuma kana har haɗawa wani kayi wani baka yi ba, to kaga dole akwai buƙatan gyara. Shi yasa waɗannan ayyukan suna da matuƙar muhimmanci, wadda su ne za su taimaka mana wurin fahimtan abubuwan da muke so mu fahimta na koyon magana da Larabci. To wannan shine ƙarshen darasi na uku. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma ƙara mana dakewa da ƙwazo akan wannan karatu ɗin. Sannan kuma hadda wajibi ne, aikin da duk aka bayar a cikin darasi wajibi ne ga ɗalibin da yake so ya zama ɗalibi na haƙiƙa a wannan makaranta, kuma ya zama na cewa yana so ya koyi Larabci. Insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.